بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 4 ga watan Disamba shekara ta 2001 miladiyar Bature. Lokaci ne da muke ci gaba da bayanai dangane da hukunce-hukuncen jinaza a Musulunci a wannan masallaci namu na Juma'a, Aljami'u Salafi, da ke da adireshi number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria. Mun yi dogayen bayanai tun daga farko har zuwa karatunmu na ƙarshe, a wanda wannan shine cikon kaset na biyu na video, kuma wannan shine kaset na huɗu daga cikin jeren giyar kasusuwa na audio, insha Allahu ta'ala. Malam da to, mun yi dogayen bayanai waɗanda babu buƙatar sai an sake maimaita su a yau. Kaɗai abin da za mu tafi zuwa gare shi a yanzu shine ghaslul mayyit, wankan gawa. Idan har musulmi ya mutu, wajibi ne a samu wasu daga cikin 'yan uwan shi musulmi su ainihin yi marmaza domin yi mishi wanka. Bayanai dangane da ainihin cewa a marmaza a kintsa musulmi sun gabata a ainihin darussanmu na baya, amma yanzu abin da ya rage shi ne dalilan da ke wajabta yi wa mamaci wanka. Na daga cikinsu maganar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi a lokacin da yake huɗuba Arafa. Wani sahabi dabba shi ta hutsu da shi, ta kayar da shi, ta taka shi, kuma sai ya mutu nan take. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi mishi wanka da ruwa da kuma magarya. Wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai ya isa wajabtar da yi wa duk mamaci wanka, namiji ko mace, ƙarami ko babba. To sai aka samu wasu dalilan ma daban-ban da waɗannan. Na daga ciki akwai hadisan da Bukhari da Muslim su ma suka fitar da su a lokacin da 'yar gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta rasu mai suna Zainab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi mata wanka uku ko biyar ko bakwai ko fiye da haka, gwargwadon yadda kuka ga dacewar shi. Wannan ya nuna Annabi ya yi umarni da yin wanka ga mamaci, namiji ne ko mace. Wannan wanka da aka ce ba wanka ne na soso da sabulu ba, ba kuma wanka ne na kurme a ta watsa mishi ruwa a jika ba. Wanka ne wanda ga tsarin da ake yin shi. Akwai abubuwa da ake neman a lura da su daga guda ɗaya har zuwa guda tara ko 10. Abu na farko shine wankan gawa ba a yi ɗaya. Wankan gawa ane mafi ƙaranci uku. A yi na ɗaya, a yi na biyu, a yi na uku. Za mu zo mu ji yadda ake. Amma dai wankan gawa ba a yi mishi wanka saɓi ɗaya kamar yadda mai haila take wanka ɗaya, ko mai janaba, ko mai zuwa idi, ko wata buƙata daga cikin bukatocin da ya sa Musulunci ya ce a wanka. Mamaci wanka uku ake mishi mafi karanci. In buƙata ta kama za a iya yin sama da uku, to sai zama a yi biyar ko bakwai ko so tara. A nan za mu zo mu bayani, ba wai ana nufin wanke gaɓoɓi so uku, a'a, ana nufin shi kan shi wankan in aka yi so ɗaya sai a zo a sake saɓawa na biyu, a zo a sake saɓawa na uku. To yaya ake? Shine za mu zo za mu bayanai in Allah Maɗaukakin Sarki ya so. Abu na biyu da ake so a kula da shi wajen wankan gawa shine lallai ne wankan ya zama akan witiri. Uku ce mafi karanci, sannan biyar, sannan bakwai, haka dai lambar da bata da 'yar uwa. Abu na uku, wajen wankan nan lallai a gwama da wani abu da ke da alaƙa da ɗauke dauɗa ko dattin da ke jiki, kamar a sa magarya ko a sa kanwa Ko a sanya sabulu. To yaya ake amfani da waɗannan abubuwan? Za mu yi bayani insha Allah. Abu na huɗu da lallai a kula da shi shine dole ne a wanka na ƙarshe daga cikin wankan da za a yi mai, in uku ne to a na uku, in biyar ne a na biyar, in bakwai ne a na bakwai, dole a sanya turare. Amma kafur shi ya fi, za mu yi bayani insha Allah. Abu na biyar, idan mace ce wadda ta zan tana da kitso a kanta, dole ne a ga cewa an kwance kitson nan komai ƙanƙantar kitson, da irin yadda ake yin shi siri-siri ko yar-yar, komai tifka shi, an yi shi da zare ne ko da roba. Hakanan in namiji ne, kamar buzaye da makamantansu waɗanda ke ainihin yi wa kawunansu kitso, dole sai an kwance kitson nan, an warware shi, an tsefe shi, an wanke shi. Abu na shida, taje kan. Ba wai kawai za a tsefe ne a bar shi haka nan buzaza ba, a'a, sai an taje shi. Abu na bakwai, idan mace ce, in har aka ainihin tsefe kan, sai a kitse shi uku bayan an gama wanke shi, sai a tunkuɗa shi baya. In gashin ya kai a tura shi baya, in bai kai ba dai mafi karanci a kitse shi kashi uku. Za mu zo mai bayani insha Allah. Abu na takwas, a fara wankan gawa da ɓangarorin dama da kuma gaɓoɓin alwala. Abu na tara, idan namiji ne ya rasu, to maza su yi mai wanka. In mace ce ta rasu, mata su yi mata wanka. Sai togaciyar da za mu zo mu samu, wadda na daga cikin wannan togaciyar ita ce miji na iya wanke matar shi, duk da an hana namiji wa mace wankan gawa, amma miji zai iya wa matar shi wanka. An hana mace te wa namiji wanka, amma matar aure za ta yi wa mijinta ainihin wanka. Waɗannan su ne abubuwa guda tara waɗanda ne ishara a kai akan ana so ainihin a kula da su a wajen ainihin wankan gawa. Abu na 10 da ake son kula da shi shine a wajen wankan gawa ɗin nan, in aka zo wanke musamman al'aurar mamaci, ka a sa hannu ya taɓa al'aurar shi kai tsaye, sai an sanya safar hannu, gloves, ko kuma a kawo wani tsimma a naɗe. Amma ka a taɓa farjinta kai tsaye, ka kuma a taɓa azzakarin shi kai tsaye. In aka yi haka an aikata haramun, sai an sa wani abu ya sha makanci. Abu na 11 na daga cikin waɗanda za su ƙetare wancan sharaɗi da muka ce sharaɗin na ƙarshe a sanya turare a wurin wankan nan shine mai aikin hajji in ya rasu, in aka zo shi yi mishi wanka, shi ba za a sanya turare ba. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a kansu insha Allahu ta'ala. Dangane da abu na farko, cewa wanka ya ainihin kasance guda uku ko sama da uku, sannan ya kasance witiri, sannan shi wankan a samu daga cikin shi a samu inda za a amfani da sabulu ko magarya ko kanwa. Menene wannan magana take nufi? Yayin da aka yi mutuwa, ku kawo mana wannan matar da ta mutu a ganta. Yar bebi ce ake nufi, da yar bebi za a kwatanta. Yayin da aka yi mutuwa, kamar yadda ainihin muka faɗi, yana daga cikin kuskure abin da ainihin wasu suke yi, aje za a yi wa mamaci wanka a tuɓe shi tsirara sintir. Wannan haramun ne a cikin addinin Musulunci. Mafi ƙarancin abin da za a yi shine in mace ce ko namiji ne, sai a samu ainihin wani zani wanda zai rufe daga cibiyar shi, daga cibiyar shi ko daga cibiyarta zuwa ainihin gwiwarta, ko kuma a samu wani gajeren wando a sa mishi ko makamancin haka. Sannan a samu wurin da za a aje shi, wurin ya kasance kamar siffa ce ta gadon katako ko kuma wani abu wanda yake mai tudun da yake za a iya ainihin bi a tsanaki a nemi shi wanka ba tare da ana gungura shi a ƙasa ba. Dole ne mu tsaya mu lura da wannan. Ba daidai ba ne a je a aje mutum a ƙasa ana ta gungura shi a mai wankan gawa. Ai da kamata ya kamar yadda muke da bathroom a gidan, ya zama muna da bathroom na ainihin wato bathroom na wankan gawa, akwai wani ɗaki musamman In aka tashi shirya maka sabon gida, flat ne ko wane ne, sai ainihin a shirya wannan ɗaki dama na wankan gawa ne. A samu a gadon katako a aje a ɗakin, a samu a ainihin sanya famfuna da duk abin da ake buƙata, yadda duk wanda ya mutu a gidan sai dai a rungumo shi cancak a kawo shi ɗakin. Ana gama kintsa shi kuma ga gadon da za a shirya likkafani a kai, kawai sai a ɗora shi, a naɗe shi cikin likkafani, a sako shi a makara. Da kamata ya a samu haka, amma ba a samu hakan ba. To amma yanzu yayi kamata a yi kenan, shine mutum ya rasu, an ɗaura mishi wando a kwankwason shi gajere ko wani gyauto da zai rufe al'aurar shi, sai a kwantar da fuskar shi sai ta kalli sama, ma'ana ya kwanta a rigingine kenan. To sai a samu wane ne aka san ya san sunnar wanka ya kuma iya yin wankan a aikace. Wannan shine abin da ake nema, ba wai irin masu wanka na al'ada ba, tsohuwa kawai ta zo tana tofa-tofan banza, ita ma bata san abin da take cewa ba, tana ƙarya, tana wani mimi da baki, ba irin wannan ba. A'a, waɗanda suka iya a sunnance yadda shari'a ta ce, sannan a aikace ya iya, sai a ce akramakallahu, ala gafata malam, kai za ka yi jagorancin wanka, mutum nawa kake buƙatar su taya ka? Sai ce mutum ɗaya ko mutum biyu ko gwargwadon yadda yake buƙata, saboda miƙo min kaza, yi kaza. In suka shigo ɗakin sai a kulle ɗakin. Ba daidai ba ne a bari kawai a tsakar gida ana wankan gawa kowa ya zo ya leƙo, a zo a taru kamar wata silma. Wallahi wannan kuskure ne. Waɗanda za su tsayi akan wankan gawan nan mutum biyu ne, mutum uku ne, sai a ja sai a rufe musu ƙofa, daga su sai gawan. Malam wane shine zai jagorancin wanka. To shi wannan malami sai ya biya daddanna cikin wannan mara lafiya, wannan mamaci, sama-sama. Ina ma'anar wannan daddanna ciki? Saboda mai yiwa akwai najasa a cikin ta kashi ko makamantan haka, kada sai an gama mishi wanka ko sai an saka shi a likafani, tun da bai da rai, cikin ba shi da control, bai da ainihin wato bai iya riƙewa, kawai sai wannan najasa ta fito duk ta ɓata likafanin. Kun ga kuma dole a dawo a sake komai da komai. Hikimar daddannawa kenan. Babban malami Al'allamatul Jazairi shi ya faɗi haka a cikin littafin shi Minhajul Muslim. Sai a ɗan daddanna haka, don haka daddanna. To sannan wata najasa ta fito, to a wanke ta fes. Wata najasa bata fito ba, to shi wannan malami da ke jagoranci sai ya kawo safar hannu sai ya sa a hannun shi, ko kuma ya naɗe hannun shi da wani tsimma, sai ya turbuɗe hannun shi cikin al'aurar mamacin, sai a rinka zuba mishi ruwa ko kuma ya rinka zubawa, sai ya mishi tsarki fes. In ya mishi tsarki, sannan sai ainihin ya zan wannan gajeren wando ko gyauto ko zani da aka ɗaura, in ya najasce ya lalace, ana ga akwai ƙazanta jiki, sai a cire shi, sai a ɗauko wani mai kyau sai a sami shi. To yanzu an yi wa mamaci tsarki. Abu na biyu da ya rage shine alwala. Amma kusan duk fa kafin a fara wannan, in mace ce sai an tsefa kanta kamar yadda kuke ganin an tsefa kan wannan yar bebiga ta haka, sai an tsefe kan fiyas sannan za a fara wannan wankan gawa. Ba wai sai an gama wankan gawan sannan zuwa tsefe kan ba, a'a. Abu na farko, in mace ce tana da kitso, sai an tsefe kan nan fiyas haka, an taje shi, to sannan sai a fara yin wankan gawan. An yi tsarki, to sai a zo sai a yi alwala. Yadda kika san ake alwala, haka za ki yi wa wannan mamaci ko wannan mamaciya alwala. Kina mai farawa da wanke hannayenta ko hannayen shi guda ainihin biyu ɗin nan, a wanke su gaba ɗaya. To yaya siffa alwala tukuna take a sunna? Ya kamata mu masu ran tukuna da za mu yi wa waɗannan mamatan ko za mu yi wa wannan mamacin, shin mu mun iya alwalar tukuna? Ko kuma ma muna nan muna badama muna wanke fuska? Alwala dai shari'a ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da ya shar'anta ta a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana ta a cikin sunnar shi ingantacciya. Don haka mutum ya shiga ban ɗaki ya fito, abin da ya rage yanzu zai tsuguna ya alwala ko zai zauna ya alwala. In ya zauna ɗin nan sai ya fara wanke hannayen nan nashi. Wannan abubuwan alwala kenan. Amma akwai abubuwan da ba su cikin alwala, sai dai ana gabatar da su kafin alwala. Na daga ciki akwai aswaki ko brush ko goge baki da ainihin yatsu. Ki sanya makilin ne ko wane ne, ki goge bakin ki fes, ya zan babu dauɗa, ba ƙarni, ba wari, ba hamami, ba bauri a bakin ki.
Ko kuma ki samu asuwaki. In babu, sai ki samu hannunki ki diddirje, ki diddirje, ki diddirje. To duk wannan baki shiga alwala ba kenan. A to tsoho da yake wawulo fa, babu komai a bakin shi na haƙori, shi ma ya biya diddirje wannan ainihin dasashin nashi. In ya diddirje wannan dasashin nashi, to yanzu zai fara alwala kenan. Sai ya ainihin sa hannun shi ya wanke waɗannan hannaye guda biyu ɗin nan, zai haɗa su ya wanke su sau uku. Guda biyun nan zai haɗa su ya wanke sau uku. Ba wai wannan ɗaya uku, wannan ɗaya uku kamar yadda wasu malamai suka faɗi ba. A'a, wannan kuskure ne. Nassin hadisin Othman, abin da ya nuna cikin hadisin Bukhari da Muslim da sauran ainihin hadisan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suka ruwaito, suna cikin Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi da makamantansu, ya nuna ana haɗa hannayen ne uku a wanke su. Ba wai wannan na dama a mai wanki so uku, wannan uku ba. Haka mai littafin Iziya ya faɗi, amma gaskiya wannan magana malamai ba su karɓe ta ba. Saboda me? Saboda ta saba ma asalin siffa alwalar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi malamin Allah ya gafarta mishi, Allah ya fi mishi, amma abin da yake daidai dai gashi shine za a yi. Bayan an gama wannan, sai ki ɗibo ruwa, sai ki kurkura bakinki. Haka ake faɗin Hausar, ba kuskurewa kamar yadda wasu ke cewa ba. Ma'ana kuskurewa kamar an buge bakin ba a same shi daidai ba kenan. Kurkurewa ake cewa. Sai ki kurkura bakinki. In kika kurkura bakin nan naki, kurkure wannan sau uku ne ake. Ki ɗibo ruwa, ki guntsa, ki kurkura, sai ki zubar. Wannan ruwan da ke tafinki, in kin ga ya wadata, za ki iya yi sau uku, ya ishe ki. Cikin tafi ɗaya ki ɗiba, ki guntsa, ki zubar, ki ɗiba, ki guntsa, ki zubar, ki ɗiba, ki guntsa, ki zubar. In kin yi haka daidai ne. In kuma kin ga cewa ai wannan ruwa ba zai ishe ki ba, sai ki ɗibo ki guntsa, sai ki zubar, ki sake ɗibowa ki guntsa ki zubar, ki sake ɗibowa ki guntsa ki zubar. In kin so za ki iya haɗe bakinki da hancinki akan kwarfa uku, duk za ki iya. Ma'ana ki ɗibo da tafinki, ki guntsa, ki kurkure, ki zubar, ragowar ki shaƙa ki fyace. Ki sake ɗibowa ki kurkura ki zubar, ragowar ki shaƙa ki fyace. Ki sake ɗibowa ki kurkura, ragowar ki shaƙa ki fyace. In kin yi haka daidai ne. In kuma kin rarrabe baki kin gama tsaf, sannan kuma sai kika zo hanci, sai ki shaƙa. Ana so mutum ya kai matuƙa wajen shaƙar ruwa, matuƙar ba azumi yake ba. Amma in azumi kike, to sama sama za ki shaƙa. Amma ba azumi kike so ba, ana son ki shaƙa sosai. Ma'ana ki shaƙa sosai, ba ki shaƙa ki sheƙe ko ki shaƙe ba, a'a, ki shaƙa dai sosai. Sai ki sa hannunki na hagu a karan hancinki, sai ki fyace. In kika yi haka kin yi daidai. Ki sake shaƙa ki fyace, ki sake shaƙa ki fyace. Hannun dama ke bayarwa a shaƙa, hagu kuma ta riƙe a fyace. Sannan sai wanke fuska. Fuska faɗinta daga wannan gindin gashi, ai gindin kunne na dama, zuwa wannan ainihin gindin kunne na hagu, faɗin fuska kenan. Tsawon fuska kuma daga gindin gashi na al'ada zuwa haɓa. Me yasa aka ce gindin gashi na al'ada? Saboda wani yana da tukulluma. Tukulluma ita ce gashin da ke zarcewa ya taho goshi. Wani za ku ga gashi ya fito mai har zuwa girar shi. To ka a ce zuwa inda gashi yake ɗauka, tun da haka ne shi bari ya rinƙa wajen daga gira. A'a, gindin fuska na al'ada, ga al'adar mafi yawancin mutane, gashinsu ina yake tsayawa? Yana tsayawa saitin mahaɗar goshi da fuska ne, forelock. Forelock, makwankwada ko makwarkwada, daidai wannan gurin. To daga nan ne ake fara wanke fuska. To ko da kana da tukulluma, gashi ya zoɓo maka, a'a, sai ka shigar da gashin kenan har ka je iya gindin fuska inda asali yake. Ko kuma kana da saiƙo iya can ya tafi, karka ce za ka ainihin wanko tun daga cikin saiƙonka saboda an ce daga gindin gashi. A'a, daga inda yadda gindin gashin mafi yawancin mutane yake. To sai a wanke fuska daga samanta haka zuwa ƙasanta zuwa ainihin haɓa. To nan shine iyakar ƙarshen fuska. To a wanke, a cuccuɗa ta duk kwarmin nan, a tabbata an cuɗa su, kar a bar lum'a, ka a bar wani gibi ko wani gurbi. Bayan wannan sai ainihin wanke hannu.
Hannu da ake wankewa, banda wanke tafukan hannaye da aka yi magana, wanke hannu ana wanke hannu ne zira'i duka. Zira'i tun daga wannan yatsa naki na tsakiya na hannu har zuwa gwiwar hannu, haka za ki haɗa kina wankewa, kina ciccuɗawa, kina ciccuɗawa, kina ciccuɗa tsakanin yatsunki. Gwiwar ki ɗin nan ta hannu ki tabbatar kin dirza ta, ruwa ya shige ta. Haka hadisi ya zo, sahihin hadisi a cikin Sunan Daraqutni, aka ce Annabi yana sa ruwa sosai ya cuɗa gwiwar shi, saboda wuri ne mai gargada, wuri ne mai kwanoni, don kar a samu damar lum'a ta tsaya a wurin. In kika tabbatar kin wanke wannan, to kin yi abin da yake farilla ga hannu. In kika zo wanki na biyu, daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, domin sunna ne wannan. Haka na uku, daga wuyan hannu zuwa gwiwar hannu, uku kenan. Sai kuma ki dawo hannun hagu, shi ma haka zaki mai kamar yadda muka siffanta. A tabbatar da in akwai zobe da ya matsa hannunki bam, yadda ruwa ba zai shiga ba sai an murza zoben ko sai an cire shi, a tabbatar an yi haka. In akwai agogo da ya matsa hannu bam, yadda ana ganin ruwa ba zai shiga ƙarƙashi ba sai an murza ko sai an cire, lallai a tabbatar an cire ko an murza ɗin, don a tabbatar an wanke gaba. Bayan wannan sai kai. Kai ana fara ainihin shafa shi ne daga goshi, iya inda mahaɗar goshi da fuska ɗin nan. A ɗazu a ina ne kika fara wanke fuska? Daga wannan wurin da kika fara wanke fuska, to faɗin tsawon fuska kenan. To daga nan kuma sai ki baya tafiya ke nan ne kai, sai ki haɗa hannayenki. Waɗannan yatsu guda biyar na hannun dama da biyar na hannun hagu su ne 10, da su ake yin shafa. Ya jama'a, musan haka. Tsimbire ne da zaka ga wani wai saboda gayu ya wanke hular shi ya karya ta, sai ya riƙe hular da hannu ɗaya haka, sai kuma ka ga yawa kan haka murmuru haka, ya haka ya shafa. Ko kuma wani ka ga dan shigantaka ma haka za ga yayi zar, ya dan zana hannun haka ya kai ya komo, wani ma sai ga ya zazzaga kamar zakara. Duk wannan rashin sanin addini ne. Hannayen ake haɗawa, in ka ɗibo ruwan sai ka mulmula haka, ma'ana ka shafa haka, sai zan hannunka di yayi laima. Sai ka ɗauka, sai ka daga goshinka sai ka tafi ƙeyarka, sai ka tafi ƙeyarka haka. In ka tafi ƙeyarka, sai kuma ka dawo daga ƙeyar kuma zuwa goshinka haka. Waɗannan manyan yatsu naka su kuma suna masu shafo bayan kunnenka haka, domin duk yankin kanka ne. An tafi haka kana shafawa, ka shafa ya tafi. To wajen dawowa fa, ka dawo da shafar. To su kuma waɗannan manyan yatsu naka suna biyo bayan kunnenka suna wankewa, suna shafawa. Malamai suka ce idan mace ce wadda ta yi kitso ya zuba baya, in ta kai shafar sai ta ainihin ɗaga hannayenta, sai ta birkiɗo ƙasan kitson nata daga ƙeya, ƙasan kitson daga ƙeya, saboda yayin da ta yi shafar ya tafi ta shafi kan wannan gashi da ya ɗan zuba ƙeyarta, ai kun ga bata shafi can ƙasan ƙeyarta ba. To tunda bata shafi ƙasan ƙeyarta ba, sai malamai suka ce sai ta ainihin ɗaga hannun nata, sai ta birkiɗo wannan ƙarƙashin kitson nata daga ƙeya, sai ta shafe shi haka. In ta shafa sai ta saki wannan kitso, sai ya sake zuba, ta shafi ƙasan shi kenan. Sannan sai kuma ta dawo sai ta shafo sama ɗin. Haka ya zo a cikin littafin Risala ta al'imamu Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, Allah ya gafarta mishi. Bayan wannan sai kuma shafar kunne. Shafar kunne ya zo cikin hadisin Ibn Majah, hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al'udhnani min ar-ra's, kunnuwa suna bin hukuncin kai ne. Don haka za ga a duk gaɓoɓin alwala babu inda ake shafa kai tsaye daga kai sai kunne, domin kunne hukuncin kai yake bi. Don haka kike ji da za ka ce da kika shafi kanki kika dawo da shafa, to kunnenki waɗannan manyan yatsu su bi ta ƙarƙashin shi. To haka abin yake a yanzu. Gashi kin gama shafar kai. Shafar kan nan da kika yi, wannan laima ita ce za ki shafi kunnenki da ita. Ba wai ki sake ɗibo ruwa ki sake shafar kunnenki ba. Hadisin da ya zo akan haka ba ingantaccen hadisi ba ne.
Zan yi waɗannan bayanan ba don ɗalibai waɗanda mai yiwuwa ƙwaƙwalwarsu ba za ta iya fahimta ba. Mai yiwuwa wani malami ya ji ko ya ga wannan kaset. To in ba a yi waɗannan bayanan ba, sai ya ɗauka ai abin da ake a kai na sake shafar kunne da sabon ruwa da malamai suka ce wa tajdidul ma'i lahuma, sabunta kunnuwa, sabunta ruwa ga ainihin fatun kunnuwa sunna ne ko mustahabbi ne, sai ya ɗauka wannan maganar daidai ce. To ba daidai ba ce. Asalin hadisin ga yadda yake. Hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamin da ya karantar da hadisi ya ce da Annabi ya gama shafa, da ya gama wanke hannun shi, sai ya shafi kanshi da wani ruwa ba ragowar ruwan hannun shi ba. Ku kiyaye lafazin nan da kyau. Da Annabi ya gama wanke hannun shi, sai ya ɗibo ruwa ya shafi kanshi da wani ruwan daban, wato wani ruwa ne daban, ba laimar da ta rage ta hannun shi ba. Wani ɗalibi da ya je ba da labarin hadisin shine sai ya canza, sai ya ce da Annabi ya shafi kanshi sai ya ɗibo wani ruwa daban ya shafi kunnen shi. Asalin kun ji inda tangarɗar ta faru, wanda ba haka malaminsu ya karantar da su ba. Sai ya zan shi wannan ɗalibi mutumin kirki ne, ya ruwaito hadisi daga malamin shi, ya saba wa mutanen da suka fi shi kirki kuma suka fi shi nagarta suka kuma fi shi yawa. Irin wannan shi ake kira alhadisu shaz, hadisin da yake shazi da'ifi. Dukkaninku malaminku ya karantar da ku a ce ku 10 cewa da Annabi ya wanke hannun shi sai ya ɗibi wani ruwan sai ya shafa wa kanshi. Mutum 9 suka je suka faɗa haka, sai mutum ɗaya ya ce da Annabi ya gama shafar kanshi sai ya ɗibo wani ruwan ya shafi kunnuwan shi. Sai aka ce to kai ka ruwaito hadisin da sauran ɗalibai suka ruwaito amma saɓanin yadda suka ruwaito, don haka ba za a karɓi ainihin wannan naka ba. Ina fatan mun gane. Da wannan ne gaskiyar al'amari muke cewa kamar yadda Ahmad ibn Hanbal yake cewa shafar kunnuwa da wani ruwa daban ba ainihin laimar da mutum ya shafi kanshi ba, to wannan bid'a ne. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗi. Don haka in kika shafi kanki kika dawo da shafar, wannan laimar da ke hannunki sai kuma ki shafi kunnuwanki. To shine hadisin da ya tabbata. Ta yiwa ki ce a to ai laimar bata isa ta wadatar da kunne na ba. Ai ya zo a cikin sunna Annabi yakan shafi kanshi so 2 ko so 3. Haka Abu Dauda da Al'imamun Nasa'i suka ruwaito hadisi. Karanta littafin Tamamul Minna. Ashe in kika shafi kanki so ɗaya kika dawo da shafar sai ki shafi kunnuwanki. In kika sake shafa kika dawo da shafar sai ki shafi kunnuwanki. In kika sake shafa kika dawo da shafar sai ki sake shafar kunnuwanki. Kanki ai ba kan jaki bane, kunnanki ai ba kunnen zomo bane da za ki ce a shafan nan uku kanki bai shafu ba, ko kuma a shafan nan uku kunnanki bai shafu ba. Ya shafu, ya isa. Ina fatan an gane. Sunna ta tabbatar da wannan. Bayan wannan sai kafa. Kafa sunna ta nuna za a ainihin wanke ta ana mai tsefe yatsun kafa. Haka nassin sunna ta nuna, hadisin ainihin da ya zo cikin Sunan Abi Dauda. Kuma ana tsefe yatsun kafa ne da ainihin ƙaramin yatsa na hannu. Haka ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In aka zo tsefe yatsun kafa haka, wannan yatsa ƙarami na hannunki shi za ki sa kina bi kina sakuta tsakanin yatsun ƙafarki. Haka sunna ta ce, ba ra'ayina ba, ba ra'ayin shehi wana ba, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ku kiyaye da kyau. In aka zo haka za ki sa a hankali ake yi. Duk abubuwan da muke cewa ɗin nan to ai da wuya, ba ki bi a hankali ba ne. In kika bi a hankali kin zo kin kwarara ruwa a ƙafa ki kina cuccuɗawa, sai kuma ki natsu sai ki sa wannan yatsa kina bi haka a hankali, haka haka haka.
Shikenan fa kin gama, sai kuma ki ci gaba da cuccuɗa, shikenan. Sannan kafa ana wankewa zuwa idon kafa, a kuma shigar da shi idon kafa ɗin, a cuccuɗa dukkan kwarmin kafa. Wanda yake da faso ko ƙauje, ya tabbatar da cewa ruwa ya ratsa cikin fason nan nashi ko cikin ƙaujen shi. Lallai ne, in ba haka ba lum'a ta faru. A kiyaye wannan. Haka nan mutumin da yake da kaushi, ya tabbatar cewa duk ruwan ya shiga inda tsakankanin kaushin nan yake. Idan akwai safa a ƙafarki, ko akwai huffi, ko akwai jaurab, me bambancin waɗannan abubuwa? Safa ba sai an yi dogon bayani ba, socks, irin wannan safa ta zamani, mai kauri ce ko shara-shara, ta yage ko bata yage ba, matuƙar tana zama a ƙafarki, to za ki iya shafa a kanta. Huffi takalmi ne na fata, amma yana da ƙwauri kamar takalmin ruwa, yana da ƙwauri da yake rufe ƙwaurinka kamar takalmin ruwa, wanda ake bi a sassargafe da ainihin igiya kamar yadda ake ɗaura takalmi cover shoes. Ƙasan shi yana da flat sole, ƙasan yana da shimfiɗa wadda take shafaffiya kamar canvas. To wannan shi ake kira huffi. Bai da dunduniya kamar yadda cover shoes yake da ita. Ya zo a cikin sunna ana shafa a kan shi. Jawrab ana fassara shi da safa, amma gaskiyar lamari jawrab safa ce amma ta kirtani. In baki san kirtani ba, buhu irin na da wanda ake zuba shinkafa a cikin shi, to irin wannan a da suna yin safa da shi. To ya zo a cikin sunna, hadisin Abu Dauda da Tirmizi, Annabi yana sa shi kuma yana yin shafa a kai. Ya zo a cikin sunna, Annabi yana sa safa irin wannan saƙaƙƙiyar safa da aka yi ta da wool, kuma yana ainihin shafa a kai. Don haka da safa da huffi da jaurab dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallama na shafa a kai. To daɗin gushi ma Annabi yana shafa akan hatta kalmi da yake cover shoes wanda bai rufe mishi idon kafa ba. Abu Dauda da Tirmidhi sun ruwaito wannan. Ku karanta littafin Almashu alal Khuffaini na Al'allamatul Qasimi da Tamamun Nasah fi Ahkamil Masah na Al'allamatul Albani. Ya ake yin shafa akan safa ko huffi? Matuƙar kin san in kin sa safa ki ko huffi zaki shafa a kai, to ga ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce, kafin ki sanya to ki yi alwala. Kafin ki sa huffin ko safa ko jawrab ko menene zaki shafa a kai, sai ki yi alwala, sannan sai ki kawo ki sa. Sai zama sa'ad da kika sa kina da alwala. To in kika zo sallah ta gaba, alwalarki ta karye, kina son ki alwala, in kika gama shafar kunne tsaf, ya zama kafa za ki wanke, to ba sai kin cire huffi ba, sai ki dangwalo ruwa da hannunki kawai, sai ki shafi saman safarki ko saman huffinki ko saman jawrab ɗinki ko menene. Wannan shafa sau ɗaya ake yi, ba ta da wata kaifiya, ba a ce sai kaza ba, a'a, ki shafi abin da za a ce ta shafi sama, ba a shafar ƙasa. Hadisan da suka zo suka ce ana shafar ƙasa, hadisai ne da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito su, hadisai ne munkarai sanadan matanan, ba su inganta ba. Su ne hadisan da ake cewa in mutum ya zo shafar sai ya haka, haka su malaman suka siffanta, sai ya cafko bayan kafar shi haka nan, nan kuma sai ya rufo haka, sai ya rinka gurzo baya wannan, wannan kuma na gaba. Kar a manta, sauƙi ne fa sunna taimaka cewa kai shafa akan hufi. To yaya shafa akan hufi kuma zai fi wanke kafa wuya? A ce a ruko nan, in ka zo kafar dama sai ka cafko bayanta haka, wannan kuma daga sama haka, kana shafo nan haka haka. Kafar hagu kuma suka ce sai kai haka, ita kuma haka, afuwan, ita kuma sai kai mata haka haka, ma'ana ka sanya ainihin wato wannan hannunka na hagu shi kuma a nan sama, kafar hannunka na dama a ƙasa haka, shi kuma haka, ko kuma ya zan haka, hannunka na hagu a ƙasa, hannunka na dama a sama haka, kana gurza haka. A'a, wannan bai tabbata ba. Don haka Al'allamatu San'ani mai littafin Subulus Salam Ya ce lam tathbutil kayfiyatu walal kamiyya fil mashi alal khuffaini. So nawa ake shafa akan hufi bai tabbata ba, yaya ake yi bai tabbata ba. Abin da kawai ya zo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mishi yarda, al'imamu Abu Dawud da ya ruwaito hadisin shi. Aliyu ya ce laukana dinu bin ra'ayi lakana asfalal khuffi aula bil mashi min a'lahu. Da a ce da ra'ayi ake addini, to da sai mu ce ƙasan huffi ya fi dacewa a shafa, ba wai sama ba, domin ai ƙasa ce ke taka ƙasa kullum ko? Ya ce to amma na ga annabi yana shafa saman huffin shi, to annabi sama yake shafa. To sama ɗin nan da yake shafa, in dai kika zo kika shafi saman nan haka kawai ya isar. Don haka abu ne mai sauƙi a kiyaye wannan. A kuma yi nazarin littafin Fatawa fil Masi alal Khuffaini ta al'allamatul Uthaymin, Allah ya gafarta musu. To yanzu kin ji yadda ake alwala. Ta iya yiwa kina saye da hijabi a kanki, gashi zaki alwala, yaya zaki kenan? Idan ya zama akwai kallabi a ƙarƙashin hijabin naki, ba damar ki shafa akan hijabin naki, sai dai ki cire hijabin, ki cire kallabin, ki shafa asalin gashin. In kuwa ya zama asalin hijabi ne kawai a kanki, to ya wadatar miki in kika dangwalo ruwa kika shafi saitin kanki daga cikin hijabin, ya isar. Haka ya zo a cikin littafin Almughni na al'imam Ibn Qudamat al-Maqdisi, Allah ya gafarta mishi. Namijin da ke ɗaure da rawani, rawani irin na manyan alƙalai da ke kan hula, to sai ya cire wannan rawani da hula gefe guda ya shafi asalin kanshi. Amma wanda ya sanya rawani haka, rawani irin rawani ba tare da hula a ƙasa ba, rawani irin na masu jihadi misali kuma, to nan kuma ya wadatar mishi in ya shafa a kai ya dawo da shafar kan. Jama'a mun gane wannan da kyau? Shafa a kan rawani ya tabbata ga mazaunin gida da matafiyi, ya tabbata ga mai lafiya da mara lafiya. Shafa akan hufi ya tabbata ga mai zaune gida da wanda yake matafiyi, ga namiji da mace. Wannan shine insha Allah ta'ala. To yanzu kin ji yadda ake alwala. Alwala a fara ta da bismillah. Bismillah, in an gama ta tsaf sai a addu'a. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai Muhammad bawan Allah ne. Allah ka sanya ni daga cikin bayi masu tsarki, Allah ka sanya ni daga cikin bayi masu tuba. Wannan hadisi haka ya zo a cikin Sahihu Muslim, haka ya zo a cikin Sunani Tirmidhi. Amma a cikin Sahihu Muslim iya lafazin farko ne, bismi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A cikin lafazin Tirmidhi ne aka samu ƙarin Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. To amma a cikin littafin Ƙawa'idi ne, Ƙawa'idi ya yi ƙari da cewa wa ja'alni min ibadika salihina, amma wannan bata zo a hadisi ba, don haka a tsaya daga inda ta zo a hadisi. In kika ida alwala sai ki ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Shikenan ya isar. Daga yatsa da ake sama, wannan bai tabbata ba, asali bai da asali gaba ɗaya. Daga idanuwa da ake sama ya zo a cikin hadisin da bai tabbata ba shi kuma. A cikin littafin Amalul Yawm wal Laila na al-Imam Suyuti ya zo da cewa annabi na al-Imam Nasa'i ya zo da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga ido, ko ya ce a daga idanuwa a kalli sama lokacin da ake addu'a in an yi da alwala. Daga idon bai tabbata ba, daga yatsan kuma shi gaba ɗaya ma bai da asali ne, babu shi ko da a cikin hadisin ma da bai tabbata ba. Akwai wasu addu'o'i da muka ji ana yi yayin da ake cikin alwala. In mutum ya zo kurkura baki sai ku ji yana ya Allah ka sha da ni ruwan kausara. In ya zo wanke fuska, Allah ka haskaka fuska ta ranar da wasu fusaku ke duhu wasu suke haske.
In mutum ya zo wanke kafa, Allah ka haskaka mana akan siraɗi. Waɗannan addu'o'i ba su tabbata ba. Al-Imam al-Ghazali ya kawo su a cikin littafin Ihya Ulumuddin. Al-Iraqi ya bayyana a cikin takhrijin shi mai suna Al-Mughni fi Hamlil Asfari fil Asfari cewa duk waɗannan hadisai ba su tabbata ba, don haka ba addini ba ne wannan. Farkon alwala ki bismillah, ƙarshen alwala ki ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Annabi ya ce in mutum ya haka a alwalar da ya idar, za a rubuta mishi ainihin wato ranar alkiyama za a ainihin buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya shiga ta idda ya so. Ai kun ga wannan mukami ne, isa ce. Yanzu ko fada ce ko gidan shugaban ƙasa ko villa ko wane ne, a ce wance shiga ta inda kika so, an girmama ki fiye da a baki wata ƙofa a ce wuce nan, in kin yi nan wani dogari ya bugo ki nan ya ce nan aka ce miki. Amma aljanna sai a ce ki shiga ta inda kika so dan kin yi wannan abu. Amma kin san sai kin yi alwalar da ta dace ba. In kin yi facaka kawai facat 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 kin zo ashhadu an la ilaha illallah, ya baki shaida din baki inda baki yadda ya ce ba. Ya kamata mu san wannan da kyau. Sannan lallai yana da matuƙar muhimmanci mutumin da yake alwala ya natsu, domin kana kintsawa ne zaka je ka gana da Allah. Irin yadda za ga wasu suna alwala ana hayaniya ana surutu, rashin natsuwa, rashin kan gado, wallahi wannan duk ba addini ba ne. Don haka ku kiyaye waɗannan abubuwa da kyau. Wannan ita ce ainihin siffar alwala yadda ta zo a cikin ainihin sunna. To yadda kika ji haka ɗin nan, haka in aka kwantar da mamaci aka ce ki mai alwala, haka za ki haɗa hannayen nan guda biyu ki wanke su so uku. Sannan sai me? Sai kuma ainihin wanka. Wanka ɗin nan da za a yi bayan kin yi tsarki, kin yi ma mamaci ko mamaciya alwala, sai kai. Kai ɗin nan in aka ce wanke kai ga mamaci, ba wai gashin kai ba kawai, ba wai iya kai ba, a'a, har da wuya gaba ɗaya. Sai ki wanke wa wannan mamaciya kanta so uku. Wannan gashi duk ki bi ki cuccuɗa shi, ki wanke dattin da ke jikin shi haka kina mai cuccuɗawa. Wannan wanka da zaki mata na farko, ruwa ne zaki samo mai tsarki mai tsarkakewa, kyakkyawan ruwa lafiyayye wanda ake ibada da shi. Yanzu kine mata wanka na ɗaya kenan. In kika gama wanke kan, sai ki dawo ɓarin dama, sai ki wanke ɓarin jikinta na dama gaba ɗaya har zuwa ƙafa. Ki tabbatar kin cuccuɗa duk tsakani, duk gurbi da ko'ina. Sannan sai ki juyo ɓarin hagu, sai ki ainihin cuccuɗa duka. Wannan wanke ɓarin dama so uku, wannan ɓara wankin hagu so uku. Yanzu kin gama mata wanka na ɗaya kenan. Wannan ragowar ruwa sai ki ɗibo ki ta zuba a jikinta kina cuccuɗawa, ki tabbatar kin wanke ta sarai. To wannan hukuncin wannan wankan hukuncin su ɗaya da wankan da kika saba na haila ko wankan janaba ko wankan biki. Kin san ba a yi da sabulu, ruwa ake samu mai tsarki mai tsarkakewa, a tabbatar kuma jiki ya fita. To hukuncin wannan wankan kenan. Bayan da kika gama mata wannan, sai wanka na biyu, sai ki sake samo wani ruwan. Shine za ki samu sabulu ko kanwa ko magarya. Duk sanda ake magana wankan gawa kika ji an ce sabulu ko magarya ko kanwa, a wanka na biyu ne, ba wankan farko ba. Wankan farko wanka ne wanda hukuncinsu ɗaya da na janaba. In kika yi wankan janaba da sabulu babu, in kika yi wankan haila da sabulu ba shi. Ashe yanzu kin gama mata wanka na hukuncin shari'a tsaf. To yanzu wankan tsaftace daudar da ke jikinta shine sai ki samo sabulu ba soso ko kanwa ko magarya, saboda a zamanin da magarya ita ce take matsayin sabulu. Ko yanzu kika samu magarya, ganyen magarya kika daka shi ɗanyen shi cakaf ɗin nan, kina daka shi kika zuba shi a cikin ruwa kika kaɗa shi, sai kiga ya zama kamar omo. Kumfa yana da ƙarfi, kuma za ki wanke hannunki sarai ki ji yawon ku. To kin ji ma'anar shi. Wannan sabulu sai ki bi ki mulka mata a jiki, ki wanke dauɗar jikinta tun daga kai har ko ina, sai ki bi ki wanke ta fes. To kin yi mata wanka na biyu. A cikin uku saura nawa? Saura ɗaya.
Sai kuma ki samo wani ruwan daban, sai ki samu kafur. Kafur dai da kika sani ana sa wa ɓera, kafur da kika san ana sa wa ɓera, turare ne wanda yake ana amfani da shi a wurin wankan jinaza, saboda asalin shi daga wata bishiya ne. To yana da ƙarfi, yana daɗewa ƙanshin shi bai fita daga jikin mutum ba. To dama turaren da ake so, ana son a samu turaren da in ya kama jikin mutum yana daɗewa, saboda ƙwari kasi saurin kusantar jikin mamacin a kabari. Ina fatan kun gane. To don haka kafur yana da ƙanshi kuma yana da ƙarfi. To haka in kafur bai samu ba, sai a samu turare. In kafur ya samu, sai a daka shi, sai a zuba a wannan ruwan. In ya ɗan jiƙu haka, aka tabbata ya kama ruwan, sai a rinka ɗibo ruwan turaren nan na kafur, ana ɗauraye, ana cuccuɗa, ana wanwanke jikin mamacin nan, sai zama jikin shi sai a wanke shi tsaf da ƙanshi kenan. In bai samu ba, a samu wani turare mai kyau mai ƙanshi sai a zuba. Malaman farko daga cikin salaf har tattalin turare suke suna ajewa. Mutum ya ce wannan turaren ina mutu da shi za a yi min wanka, saboda ya san turare ne mai kyau, mai ƙanshi, mai annuri, mai alheri. Ina fata an gane. Bayan an gama wannan, to kin gama wa mamaci wanka kenan tsaf. Ba a yanke wa mamaci ƙumba, ba a yi wa mamaci aski, ba a yanke gashin mara, ba a yanke gashin hammata. Ki kiyaye wannan. Ba a cusa wa mamaci auduga a hanci ko a baki ko a dubura, duk wannan haramun ne, ko a farji. Yanzu tun da an gama shi kenan. To da Annabi ya ce in kun ga wanka uku bai yi ba, ku yi biyar. To yaya ake biyar kenan? Da ya ce in kun ga biyar ba te ba, ku yi bakwai, to ya ake bakwai kenan? To waɗannan ƙari da ake yi, ina son ku natsu da kyau ku fahimta. Ane ƙari ne akan waɗannan biyu da aka yi bayan na farko. Ga misali, yanzu ba kin gama mata uku ba, sai kika ga bata fita ba. To yanzu sai ki ƙara maimaita biyun ƙarshe banda ɗaya na farko. Yanzu za ki maimaita mata wankan sabulu kenan da kuma wankan turare. Ina fata an gane. Wankan sabulu da wankan turare shi za ki maimaita mata. Wannan wanka na sabulu da za ki maimaita, bayan kin gama guda uku sai ki ga kai, har yanzu jikin nan akwai dauɗa. Sai ki sake ɗauko sabulu ki sake gogawa a jikinta, ki wanke ta fes, kin yi mata wanka na huɗu kenan. Sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa, ki sake ɗauraye ta fes, kin yi mata na biyar kenan. Sai kika ga kai, wance fa bata fita ba har yanzu. Sai ki sake ɗaukan sabulu ki wanke ta fes, ki ɗauraye ta, kin yi mata wanka na ainihin wato shida kenan. Ina fata an gane. In kika wanke ta da sabulu fes, to kin yi mata wanka na shida. Cikon na bakwai sai ki sake zuba turare a ruwa, sai ki sake wanke ta, kin yi mata na bakwai. Muƙaddara dai bata fita ba, tunda Annabi ya ce au aksara min zalika in ra'aitunna, ko kuma ku aza akan haka in kun ga dacewar shi. Sai ki sake mata wanka na takwas, shine wanne? Ki wanke ta dai da sabulu. In kika wanke ta kika ɗauraye ta, kin gama na takwas, sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa, ki sake wanke ta, ya zama na tara kenan. Don haka ƙari da ake asali guda uku ne asali. Idan ya zan kin wanke ta so uku bata fita ba, sai ki ƙara wankin sabulu da na turare, sai ya zama biyu, sai ya zama biyar kenan. Ina fata an gane. To ku riƙe wannan da kyau, don nan gaba ku ne dattawan da za a rinka kira. To so muke a samu dattawan sunna, ba irin tsofaffin da ake samu a da. Tsohuwa tana yawan karantar da karatu, ita kanta bata iya Fatiha ba, bata iya tahiya, bata iya salati ba. Duk karatun nata gaba ɗaya tatsuniya ce. Mai kwanciyar tsakar ɗaki, wane ne ɗaya, wane ne biyu, wane ne, wane ne kaza, duk shirme kawai da bankaura. A'a, kusan da Annabi ya zaunar da Aisha ya aure ta, ya tarbiyyarta, da ta tsufa ita ce gwaggwa da su Urwatu suke zuwa tana biya musu karatu. Sai Urwatu ya ce gwaggon ma Aisha ta buɗe mana Islamiyya, tana koyar da mu karatu, tana koya mana tahiya, tana koya mana abin da muke so kenan. Kina ganin yanzu ke shekara ki 20 ko 30 ko 40, nan da shekaru 40 masu zuwa in aka ɗora akan shekarun ki 20, ba ke ce gwaggo ba, ba ke ce inna ba, ba ke ce kaka ba, ba ke ce yafin da ba, ba ke ce ya dukko yafin da wayewa ce.
Duk ba ke ce ya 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 kaza ba. To ashe yadda za a yi, ya za a yi a samu Yadikko, Yadikkon gaske, Yadikkon da ta amsa sunanta? Ya za a samu kaka kaka wadda take malama ce, za ta tara jikokinta tana koya musu addini? Ya za a samu dattijuwar da nan gaba za a ce ai wance ita ce magajiyar Ummu Atiyya? Ummu Atiyya cikin matan sahabbai ba wadda ta kai ta iya wankan gawa. Har Annabi sai da ya sa mata hannu a cikin harkarta saboda ta ƙware. Za ku ji, za mu zo za mu ba da labarin hadisinta ba da daɗe wannan ba a yanzu. Duk wani wanda ya iya wankan gawa a cikin tabi'ai, irin su Muhammadu Ibnu Sirina da su wane da su wance da su wance, sai ku ga cewa ai ya iya wankan gawa ne daga wannan malama Ummu Atiyya. To abin da muke so kenan, sai kun tsaya kun naƙalta a yanzu, kuma sai ya zan kun cire tsoron gawa. Ba abin da gawa za ta iya miki. In aka ce an yi mutuwa, ki tsaya ki natsu, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza. To kun ji yadda ake yi. Kamar yadda na faɗi, ina sake maimaitawa: ba a yanke wa gawa ƙumba, ba a cire mata gashin hammata ko gashin mara, ko a aske kai ko a aske gemu, duk ba a yi wa gawa haka. Ba a tura auduga a cikin baki ko hanci ko farji ko dubura ko a sa a hammata, duk ba daidai ba ne. To bayan da kika gama wannan wanka tsaf, ana so a samu tawul ko wani tsimma, sai a share wannan laima da ke jikin wannan gawa. In aka share wannan laima, sai a samo turare mai ƙanshi a ainihin sa a ɓangarori uku na daga jikinta: ɓangaren ainihin kai wajen goshi, tsakiya wajen ƙafafuwa, ko kuma duk abu a faffesa haka a jikin. Ma'ana dai jikin dai ya zan akwai turare a jiki, wajen ƙafa, wajen tsakiya, wajen kai. To yanzu tunda an gama wannan, to shi wannan gashi na ita mace, abin da shari'a take so shine yadda aka tsefe shi ɗin nan, to sai a kasafta shi kashi uku. Kashi na farko shine daga gaba. Ku kiyaye, gashi haka, gashin wajen goshinta daga sama, to sai a ainihin yi kitso shi. Shine sai Annabi a cikin hadisin shi, saboda ƙwarewa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce salasatu aslasin, salasatu aslasin, kashi ukun da ke ɗauke da kashi uku. Duk wanda ya iya kitso, duk wanda ta iya kitso ta san kitso uku ake kasawa. To haka yanzu ga gashin nan an kasafta shi kashi uku haka. To haka za ki kitse shi ɗin nan yadda ake kitso ɗin nan, haka za ki kitsa shi. An ce practice make perfect, haka suka ce a Turanci. Haka za ki bi ki kitsa shi misali. Ina fatan mun gane. Haka duk muka zauna malaman sunna suka koya mana, ba wani jin kunya, ba wani jin dariya. Ba gashi yanzu muke koya mutane ba? Haka ake, kuma ku zauna ku koya. Ba haka ba za a yi maganin barna ba wallahi. Aikin sai an yi da gaske. Kun ga wannan ɗaya kenan, na gaba kenan. Sai ɓangare biyu, shi kuma nan wajen ƙeya, wajen ƙaho kenan, wajen daga ƙahon mutum daga sama haka, shi kuma sai a kasafta gashin haka. Sai a sake zuwa wannan, shi ma sai a kasafta shi uku, sai a sake kitse shi shi ma haka. In aka kitse shi, gashi nan haka misali. Sai kuma wannan na uku, shi ma sai a zo haka, shi ma sai a sake kitse shi haka haka. Ina fatan kun gane. To kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, sai ce salasatu aslasin, kashi ukun da kowane ɗaya cikin ukun yana ɗauke da uku. Kun ga wannan ma kashi uku ne, nan ma uku ne, nan ma uku ne. To sai Annabi ya ce sai a tattara, sai a turo bayanta haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. To haka ake yi. To kun ga ku mata kuke da alaka da wannan karatun, don haka ba wani jin kunya, ba wani ɗarɗar, ki tsaya ki koya. Haka za a kasafta gashin nan kashi uku, a kitse wannan, a kitse wannan. Kitso da ake kira lallaɓe, ba wai kitso a tsaya a yi kitso irin na ainihin gayu na a'a, lallaɓewa za a yi nan uku, nan uku, nan uku, to sai a tura haka, sai a turo baya. Tun aka turo bayan nan, haka za a zo a ɗora ta akan likkafani. Ina fata an gane. To yanzu an gama wankan gawa kenan tsaf.
Ba abin da ya rage na daga wankan gawa fa, sai dai sanya musulmi a cikin likkafani. Likkafani, sa mana hannun wannan. Likkafani yadda ainihin sunna ta tsara shine za mu tsaya za mu yi wa ainihin jama'a bayani insha Allahu ta'ala. Likkafani yadda sunna ta tsara shi shine ana yin shi kashi uku ne, ku natsu da kyau. Kashi biyu su ne ake kira lafafaini. Kashi na ɗaya kuma shine izar, gyauto ko kwarjalle ko zani. Amma me yasa ba ma kiran shi da zani? Saboda ba ana sa shi ba ne kamar yadda ake sa zani. Abin da ake nufi da lifafaini tukuna, shi wannan mamaci za a aje shi haka yadda yake a kwance ɗin nan, an miƙa tsawon shi tsaf, sai a kawo tef na tela, sai a gwada shi tun daga tsakiyar kanshi, sai a gwado shi har zuwa ƙafar shi, sai a ga inci nawa zai bayar. Wasu ne masu camfi wai ba a gwada mamaci da tif, to waye hana? Duk wannan sakarci ne da gidadanci kawai da rashin wayewar kai. Sai a sa a gwada, ko kuma in tsimma ne in babu tif ɗin sai a gwada. Amma da tif aka gwada sai aka ga ya ba da tsawon inci 70, to ba inci 70 za ku sa ba, sai ku safa, sai ku ƙara 70 ɗin nan, sai ku sa 90, ku ƙara inci 20 kenan. Saboda ana so a saki wajen ƙafa a saki rata, wajen kai a saki rata, ya zan an ba da ainihin tazarar da za ta iya ba da dama in an tashi ɗaure likafanin a samu wurin ɗaurewa ƙafa ba ta leƙo ba, wajen kai a ɗaure kai bai leƙo ba. Saboda haka, haka wajen gashi daidai inda ainihin tsakiyar kai take maɗiga, daidai nan za a sa tef a gwado, haka ake yi. Nan kuma haka. Yanzu wannan ya ba mu inci 17 tsawon wannan gata. To inci 17 ɗin nan, to sai a sa 21 ko 23. In aka sa 23 haka, sai zama ya safa kenan. Ina fatan kun gane. To wajen faɗi fa, wannan dama akwai dole ido ba mudu ba ne, amma ya san kima, dole wannan sai an yi aiki da hankali. Sai a dubi faɗin inci nawa ne ake ga zai rufe ta, sai aka ga ana ganin faɗin inci 20 zai ritsa ta, to sai a sa inci 60. To shikenan yanzu ya zama kenan muna da ainihin faɗi kamar inci 60, tsawo kamar inci 90. To wannan shine asalin yadda likafani, lifafa kenan, to lifafatu kenan yanzu guda ɗaya. To wannan ɗin nan sai a sake doubling ɗin shi, sai a ninka shi biyu, to ya zama lifafai ne. Shine kawai yadda ake. Shi yasa likafani abu ne mai sauƙi. In tsawon shi bai kai ba ne ko faɗin shi bai kai ba ake kaiwa wurin tela, amma ba haka ba, ba tela ne zai shirya likafani ba, da hannu ma zaka zauna ka tsatsaga likafani kawai shikenan ka miƙa musu aje a abin. Don haka sai muka zo da shi gashi a aikace, za mu kwatanta wa mutane. Shi wannan ainihin lifafai ne gashi, misalin mai mutumin da ke da tsawo kamar ni mai maganan nan haka, gashi yanzu kamar haka ya kamata a yi mishi likafani. Yanzu kamar wannan likafanin ni ina bingirewa, to kun huta, ba sai na ba ku aiki ba. Daidai tsawo da faɗi yanzu kamar ni ne yanzu wannan gashi, kun gan shi da tsawon shi da faɗin shi zai rufe mutum kamar ni. Ina fata an gane. Kun ga gashi, kowa ya zauna inda yake. Gashi ya ba da inci 93. Inci 93 ya bayar gashi. To in kuka duba za ku ga ba falle ɗaya ba ne, falle biyu ne. To kuma falle biyu kun ga girmansu ɗaya. To haka ake yi, shi ne lafafai ni, ba yadda za ku ga wasu sun samu lafafa guda ɗaya sai a ɗan samu wata ƴar ƙoƙuwa a tsakiya kuma a sa. Wannan kuskure ne, ba haka ake ba. Lafafai ni girmansu ɗaya, tsawo ɗaya, girma ɗaya, Yanzu aka dube shi da kyau, gashi ya yi tsawo da tsari irin na rectangle, kwanan shi kamar rectangle a cikin ilimin mathematics, haka abin yake. Sai me? Sai shi ainihin wannan shi ake kira gyauto ko izar, shi kuma sai a ɗaura wa mamaci ko mamaciya a kwankwaso. Ɗaura wannan da ake yi, ga yadda ake ɗaura shi, ba ɗaurin zane ake mishi ba. Ku tsaya ku koyi wannan abin da kyau, saboda waɗannan abubuwa rashin iya su bala'i ne. A ce kana musulmi baka san shari'a musulunci ba, kuma ka je gidan rediyo ana bala'i da kai za a yi shari'a kuma kai baka santa ba. Haka ake sa shi haka, in aka haɗa bakin shi ɓarin dama haka nan, haka haka za a yi. Ku kiyaye haka. Wannan ina kwatantawa hatta masu aikin hajji da umara maza da ake cewa su sanya kwarjalle, haka shari'a ta nuna. To haka wannan ɗin ma yadda ko ga haka haka sai a riƙe nan. To aka riƙe wannan ɗin sai a kewayo da shi haka, sai a riƙe shi. Kun ga haka? To wannan ɗin kuma sai a sake kewayo da shi haka. To haka ake wa mamaci, sai a haka haka haka. To kun ga haka in hajji kake ko umra, eh haka in hajji kake ko umra, ko gudun fanfalaki za ka yi ba zai cire ba, kuma kana da balance. Haka ake yi. Amma rashin iyawa, in kika je hajji ko umra za ki kallo sai ki ga oga ko yallaɓai yana ta subu-subu da abin nan. Wallahi sai ki ga in ya zauna sai an ce ranka ya daɗe ɗan gyara kaɗan, saboda bai iya ba, bai kuma saba ba. Sannan yana tafiya rabi na hannu yana subul-subul. Me yasa? Saboda ba a ɗaura. Amma a haka kun ga ko mamaci haka ake mai, ko mamaciya mace haka ake, ko mai hajji namiji ko umra haka. To wannan shine ake kira al'izaru, gyauto. To haka ake ɗaura shi. Yanzu kawai in aka yi mamaci haka yana kwance kawai sai dai kwanta ainihin a kan a kwantar da shi tsakiyar wannan likafani, shikenan sai a ainihin rufe mishi jiki, shikenan an gama. Babu rawani, babu hula, babu riga, ba hijabi, ba gyale, ba ɗan kwali, ba siket, ba ɗan diras, ba gajeren wando. Duk ba a yin waɗannan abubuwa.
Malam, to wa'innan guda biyun da suke kai ɗaya.
Eh.
Za a ɗaga ne ko kuwa a jikin su?
A'a, haka za a ɗora shi kawai ai akai yadda suke a kwancen nan. In aka ɗaga ai an rufe shi da guda ɗaya kenan. Eh, shi ne zan yi bayani ai. Ku saurara, ku saurara. Miƙo mana wannan na cikin. Idan miƙo na cikin. To, ku duba, yanzu mu ƙaddara cewa wannan shine lafafai ɗin nan. Abin da wata ke tambaya, saboda wasu suna yin wannan shirman, suna ruɗuwa saboda hadisin da aka ce wai udrija fiha idrajan, aka shigar da annabi ciki shigarwa. To wai sai suke ɗaukar guda biyun nan an ɗaga ɗaya ne aka ainihin saka shi ciki haka, sannan aka zo aka, to an aka yi haka ya zama da falle ɗaya kenan ta baya. Ba haka ake nufi ba, a'a, ma'ana idraji an saka shi a ciki. Yanzu a ce an yi haka, sai a ɗauko wannan leɓe sai a sa nan, sai a ninko haka, sai a ɗauko wancan leɓe sai a rufe, shi kenan an gama. Sai me? Sai ɗaurewa aka ce guda uku. Ɗaure wannan ba ɗaurin ragon malam zaki ba ranar babbar sallah ki ɗaure katakam, a'a, zarge ake yi. In aka yi haka sai a zarge, kin ga wajen ƙafa kenan. Sannan sai a sake dawowa wajen ainihin kai ko, sai shi ma a sake zargewa haka. Haka, to sai a zarge. Sannan sai a sake dawowa wajen tsakiya, sai a sake yin zarge Haka. Haka. To kun ga haka ake likkafani. To me ya rage yanzu a likkafani? Abu ɗaya ne kawai ba mu bayani ba. Ku saurara. Abu ɗaya ne ba mu bayani ba, ba mantuwa muka yi ba, amma siffa ita likkafanin nake so ku gane. Yanzu kun ji yadda ake likkafani. To shi kenan. Abin da ya rage ɗin nan, yayin da aka shimfiɗa likkafanin nan, kafin a ɗauko mamaci a ɗora, kafin a ɗaura mai wannan na kwankwaso, ana so a sa mai turare. Shi likkafanin, banda jikin mamacin, shi likkafanin ana so a fesa mishi turare, sama ne, wajen tsakiya ne, wajen ƙafa ne, ko kuma a feshe shi da turaren duka, amma dai a yi sama daban, tsakiya daban, ƙasa daban, shine abin da ya zo a cikin hadisi. To sannan yadda yake haka ɗin nan, gaskiya haka ake ɗaukan shi a saka shi a makara. Ba daidai ba ne rufe shi da ake da wani jan yadi ko wani koren yadi ko wata atamfa ko wani abu. A'a, sai a ɗauke shi sai a saka shi ainihin a makara. Ya ake sakawa a makara? Za a saka shi ne a hannun shi na dama, ya kwanta a hannun shi na dama. Misali yanzu ga kai nan, ga ƙafa nan, to fuskar shi ta kalli gabas. Mu nan mutanen yammacin Afirka, ƙasashen Ghana, Sierra Leone, wacece wacece, mu da ke yamma da Ka'aba, mun tashi sallah gabas muke kallo, ita ce alƙibla. To haka mamaci tun akan makara sai a kwantar da shi a hannun shi na dama. Hannun nan na dama, hannayen shi so ake a kwantar da su, a miƙar da su haka. Haka ake so su miƙe a jikin shi haka. Kar ku turo su gaba a cikin likafani, kar ku tura su baya, a'a, haka za su yi kamar yadda soja ke tsayawa. To haka je sai a kwantar da shi haka a kwance, sai ya zan yana kwance kan hannun shi na dama, fuskar shi tana gabas, ƙeyar shi tana yamma, kan shi yana kudu, ƙafar shi tana arewa. To haka za a ɗauke shi sai a je a aje shi. In aka je aka aje shi, in liman ya zo kawai sai ya tambaya, namiji ne ko mace? Sai aka ce ai ranka ya daɗe ko gafata malam ko akar makalla ko wane ne, mace ce. Sai ya tsaya daidai saitin bayanta, daidai saitin bayanta. A'a, ala gafata malam, ai namiji ne, sai ya tsaya daidai ƙeyar shi. Haka sunna ta ce. Ko yaro ko babba sai an yi wannan tambayar, kuma sai an kiyaye haka, domin ba daidai ba ne kawai a zo a saka makara, a saka gawa cikin makara yadda ake so. A'a, ga yadda sunna ta ce. Ba daidai ba ne a je a ainihin ɗauki namiji a yi mishi ainihin irin yadda ake sallar mace, ko a tsaya a kan ainihin mace a irin yadda ake tsayawa namiji. Namiji ko yaro ko babba ko da jariri ne, saitin ƙeyar shi liman zai tsaya. Mace babba ko ƙarama ko wace ce, saitin bayanta. Haka nassoshin hadisai suka bayyana. Hadisin da ya ce a tsaya ƙeyar mace yana cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi ne sahihi. Hadisin da ya ce a tsaya daidai gadon bayan mace, daidai gadon bayan mace, shi kuma yana cikin ainihin Sahihul Bukhari da Muslim. To kun ji wannan su ne bayanai dangane da haka. Likafani fari ake yi, ba a yin likafani da ja, ba a yi da kore, ba a yi da baƙi, bai halatta ba, da fari ake. Farin kuma a samu fari ƙar. Allahumma sai in mamacin ko wani shi na da hali, to an so a samu saƙaƙƙe. Kun san saƙaƙƙe wanda ake saƙawa da hannu, to an so a samu irin shi. Sunna ta so haka, Annabi ya so haka, likafaninka duka ya zama saƙaƙƙe. In duka saƙaƙƙe bai samu ba, Annabi ya so a samu koda na ciki ɗin wanda za a ɗaura, a samu saƙaƙƙen. Mun fahimci wannan? To sunna ta so haka. Bayan an gama wannan sai sallar gawa. To amma kafin nan tukuna bari mu ɗan saurara idan da tambayoyi a gabatar da tambayoyin a iya inda muka yi, don ka ai ta zubar karatun da yake ana so a fahimce shi ne, kuma ana so a yaɗa shi ne kowa ya fahimta insha Allahu ta'ala.
Ko da yaro ne kamar ɗan shekara 1 ya rasu, mace yarinya haka, za a yi mata likafanin guda uku da wannan?
Kwarai da gaske.
Ita ma sai an ɗaura mata a jiki?
E, ko yaro ne namiji ko yarinya ce mace, ba wai ma ƙarami da ya mutu ba, ko da ɓari aka yi, matuƙar ko da ɓari aka yi, kun ga yadda mu muke wa ɓari, ba haka ya kamata ba.
Wai da an ce ɓari ne sai a je bayan ɗaki? A'a, a rufe shi. Ko ɓari ne, matuƙar halittar shi ta cika shine wata 3. Matuƙar ciki ya wata 3, to in ya fito duniya za ku ga halittar shi ta cika. To matuƙar halittar shi ta cika, to yadda za a yi wa uban shi in ya mutu haka shi ma za a tsaya a yi mishi. Ba wata gaggawa, ba wani abin nan. Wannan kenan.
Malam, na ga ɗan shekara 1 da ta mutu haka sai aka domin wannan likafanin ƙaramin nan.
Ai ku bar abin da mutane suke yanzu, ku nakalci wannan kawai. In aka bi ta mutane yadda suke yanzu sai mu gama karatun nan ba a gama ba da labar. Yanzu ku abin da nake so ku nakalci yadda ake yi. Ku je ku yi ta koya wa mutane kuma ku yi ta yi, su ma da ba sa yin za ku ga sun dawo su ne, don dama sun san ba koya suka yi ba, da ka kawai ake.
Lokacin da gawa mutu kafin a mai wanka. A wajen kwanciya kafin a mai wanka akwai yadda suke cewa a kwantar.
A kwantar da shi wai ya kalli gabas kafin a zo a yi mishi wanka, ko kuma kafar shi ta kalli gabas ko kan shi. A duk wannan bai tabbata a sunna ba. Ya rasu, yadda gadon shi yake ɗin nan ku bar shi kawai ku lulluɓe shi. In an zo mai wanka a ɗauke shi a je a yi mishi wanka. Ko a ina ne, eh. Na'am? Eh, wanda zai yi wankan nan in ya zo yi wa mamaci tsarki an ce ya sa safa, to yana gamawa sai ya cire safar. Wannan shine. Sai dai akwai wasu malamai da ke ganin hatta jikin shi ma gaba ɗaya in za a wanke sai an sa safa, amma wannan ba lallai ba ne. Amma lallai dai da ke lallai ilalla shine dole sai an sanya ainihin safar hannu yayin da za a taɓa al'aurar shi. Ina gama sai a cire insha Allah.
Malam, wajen gashi a hankali za a tsefe saboda an ce sukan ji zafi ko za a
A'a, ba wani mamaci na jin zafi, ya mutu ai bai jin zafi. A dai tsefe a tsanaki da yadda aka san ana tsifa, ka a ce tunda mamaci ya ce ai ta cizga. A'a, a yi a tsanaki haka za a yi. Na'am. A'a, ba a ban ɗaki za a yi mishi wanka ba, wuri za a samu mai tsarki ya yi mishi wanka. A'a, ba wata ƙa'ida ai, yanzu ke in mai yiwa turmi atamfa ɗaya kike ci, ku saurara, amma yake turmi nawa take ci? Rabi take ci, wata ma yadi ɗaya. Haka ba a cewa yadi kaza, ai shi yasa aka ce a gwada mutum. Abin da ya wadace shi sai a mishi. Ƙwarai da gaske. Ana iya yi da ruwan sanyi, ana iya da ruwan ɗumi, gwargwadon yadda ku masu wankan ko ka gani. Shi dai bai jin zafi, bai jin sanyi, amma ku ne ake magana, ku da za ku yi mishi wankan. To wata matsala guda ɗaya da na so in yi bayani a kanta, in kika zo yi mai alwala akwai inda bai wankuwa. Yanzu kamar hanci bai yiwa mamaci ki shaƙa mai ruwa ya fyace. To a nan ya zaki? Sai dai ki dangwalo ruwa da yatsan ki, ki sa ki gugurza cikin hancin shi haka, shikenan ya isar. Kamar kunne haka sai dai ki shafa, tunda ba zai yiwu ki mishi kamar yadda ke kike mai rai ba. Wannan shine.
Malam, wai kitson ta baya aka ga ka tufka, haka ake tufka shi ta baya?
Yaya ta baya? A'a, to ai na yi muku kwatance ne kawai, ba ku ne mata masu kitso ba? Ni ba kwatance ne muku ba, ku ne masu kitso ai, mu karambani muka yi, amma mun yi ne don wai ku san ya ake yi a aikace. Kitso dai yadda kika san ana kitso, amma lallaɓe. Ba kitso za a tsaya a tufka kitso mai tsadar tsiya ana nemo mai shampo ta zo ta yi ba, a ce saboda madam ce, ko ranki ya daɗe, ko first lady, ko FF wace ce, ko wace ce ma dai, irin yadda aka yi kowa haka za a yi mata. Eh, haka sosai kuwa za a sa wa mace turare kamar yadda za a sa wa namiji. Allahumma sai dai in aikin hajji take. Ku saurara, ku saurara, idan mai aikin hajji ne kamar yadda muka ji duk ba za a sa turare ba gaba ɗaya. To abin da ya rage kenan ban yi bayani ba. Idan mutum na aikin hajji, ku saurara, in yana aikin hajji ko umra, matuƙar yana cikin kayan harama, waɗannan kayan da ya mutu yana harama da su, da su za a yi mishi likafani. Haka in mace ce, to kun ga a nan ne nake so ku natsu da kyau. Mace in ta tashi ɗaukan harama aikin hajji ko umra ba ta canza kaya fa. Wannan hijabi kika saba yawo da shi, da shi zaki. In kin so ne kin yi farare, amma dai hijabinki da doguwar riga dai. To a ce hijabinki kore ne, rigarki shuɗiya ce, da su kika tafi aikin hajji sai kika mutu, sai dai a cire miki su, in aka yi miki wanka su ɗin nan za a mayar miki, a ninke ki a kai ki kabari kawai. Ba za a sa miki wani daban ba. To mai aikin hajji namiji Yayin da ainihin ya mutu yana cikin aikin hajji ko umra, wannan siffar tashi da ya rasu da ita fa, da wannan kwarjallan tare da shi, to haka wannan mayafin kuma haka fa za a kawo a yafa mishi shi haka haka. To haka kawai za a saka shi a kabari a hakan shi, a hakan shi. Ba wai haka ba kamar yadda wasu ke, don haka nake kwatantawa, domin wannan siffar ta haka ba a ko'ina ake ba a hajjin. Shi yasa akwai buƙatar za mu zauna za a siffanta hajji da umra a aikace. In ka ɗauki harama za ka bar kafaɗarka a ciki ne haka haka, kawai za ka bar kafaɗarka a ciki haka. Namiji fa muke magana yanzu, zai bar kafaɗar shi a ciki. To amma in ka tafi jikin Ka'aba, sa'ad da za ka fara tawafi, tawafin shi ma tawaful qudum, tawafinka na farko, to shine sai kai haka haka, sai ka zo sai ka fara daga ainihin inda ake farawa, shine Hajarul Aswad. Ya faru ne shi ma saboda sanda Annabi ya zo zai umratul qada da sahabbai, tun da ya hijira bai zo ya yi umra ba, sai aka yi ta tsegumi, ya kwashi 'ya'yan jama'a ya je, yunwa ta rarake su, mutanen Makka ku fito ku yi kallo. Aka zo aka kewaye Ka'aba, sai Annabi ya ce, to tunda mutanen nan 'yan gurguzu ne, bari ku gani a yi haka, mu fito da cinya hannu nan, kowa ya ga ƙarfinmu yana nan fawa. To asalin tarihin abin kenan, ashe a wajen wannan ne kawai ake na farko. Kana gamawa sai ka mayar da kafaɗarka ka rufe, shi kenan, ba wani ɗawafi da za ka sake yi, ba wani guri a aikin hajji da za ka sake haka. To amma kun ga alhazanmu wani ma haka zai ta yawo ba abin da ya shafe shi. Ƙarfi gaye kenan. Ƙarfi gaye. To shi kenan. In ya zama gashin bai kai a kitsa ba, eh, tambaya tana da muhimmanci. Wani gashin bai kai a kitsa ba, sai a taje kawai, shi kenan ya isa. Wani kuma gashin ya kai a kitsa amma bai kai a tura shi ƙeya ba, shi kenan. Amma dai abin cewa lallai dai ya zan gashin nan an kasa shi kashi uku haka: ga na farko wajen goshi, ga wannan wajen ƙeya, sannan ga wannan wajen baya daga dama, ga wannan wajen baya daga hagu. Sai a tattara an kitse su, sai a tura su haka, shine salasatu aslasin, sai a sa haka a likkafani.
To malam, ba a wani karatu na wankan gawa in za
Ba wani karatu ko ƙwaya ɗaya. Duk da haka suke ɓatar da mutane, a ce ke kin iya karatun gawa ne? A'a, kowa zai iya wankan gawa, kun ji yadda ake, ba wani karatu, ba wani karatu. Bari, a'a, bari kabari ake kaiwa, ba daidai ba ne da ake rufe bari a gida ai. Eh, ba daidai ba ne. Na'am, ku saurara. Eh, a'a, kawai hannun za a sa a cuccuɗa mishi. Baki ma za a wanke mishi baki, tunda ba zai iya kurkurawa ba. In aka zuba ruwa aka wanwanke bakin, sai a karkato da kan ya zubar. Haka za a yi ta mishi dai ka a bakin haka. To wannan shine. Bayan wannan sai ainihin hadisin da nake so da ne muku magana akan cewa Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yarda, ku saurara, wata malama ce ta je wurin Annabi ya koya mata yadda ake wankan gawa, ta iya sunna. Ranar da 'yar Annabi ta rasu mai suna Zainab, ta ce sai muka je mune wa 'yar wanka. Annabi ya ce ku yi mata wanka uku ko biyar ko bakwai ko fiye da bakwai in kuka ga ya dace, kamar yadda ne mana bayani. Annabi ya ce ku sa ruwa, ku sa magarya. Sai na ce wa Annabi, Annabi, kana nufin ai mata wanka wutiri? Ma'ana wutiri uku, biyar, bakwai, tara. Sai Annabi ya ce haka nake nufi. Da Allah ku saurara jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wanka na ƙarshe ku sanya kafur, ko kuma ku sanya wani abu wanda yake da ƙanshi kamar kafur, turare kenan. Annabi ya ce in kun gama ku gaya mini. Da ainihin muka gama, in ji Ummu Atiya ta ce sai muka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ɗauko gyautan shi da yake ɗaurawa, ya kwanto shi daga jikin shi mai albarka da ɗumi-ɗumin jikin shi, sai ya miƙo mana, ya ce ku ɗaura mata. Ta ce sai muka tsefe kanta, muka ainihin kasafta kan kashi uku. Kashi na farko daidai goshinta, kashi biyu kuma daidai ƙahonninta. Sai muka tunkuɗa shi baya. Da muka tunkuɗa asali, wato waccan kalma ɗazu da na ce sai Annabi ya ce salasata aslasin, Ummu Atiyya ce ta ce fadafarna sha'raha salasata aslasin, sai muka kasafta kanta kashi uku, kashi biyu wajen ƙahonninta daga nan wajen ƙeya daga sama, Kashi ɗaya kuma daga gaba, ta ce muka tura baya. Annabi ya ce ku fara da gaɓoɓin alwala da kuma ɓangarorin dama na daga jikinta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Jarud da Ahmad suka ruwaito shi. Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Malamai duk baki ɗaya sun ba da fatawa suna aiki da shi. Kun ji wannan. Ina hukunci na gaba kuma shine mata ta yi wa mijinta wanka ko miji wa matar shi wanka. Lokacin da Fatima ta rasu, Aliyu ne ya mata wanka. Annabi ya je jana'iza ya dawo wata rana, sai ya samu Aisha tana wayyo kaina, wayyo kaina, wai kai ne mata ciwo. Annabi ya ce ke da Allah kin cika karaya, kai kai kawai yana ciwo. Ice da za ki mutu wallahi da ni zan miki wanka, in sa miki likafani, in sa miki kabari, in kai ki kabari. Ta ce eh, yanzu ma kai ka kosa in mutu shikenan kai amarya ka koma kana cin amarcin ka kaza kaza kaza. Yanzu ita ane mata wata magana ne ta raha, amma har ta juye kishi. Mata aikin kumallo kumallo, eh, an ce kishi kumallon ku ko kishi kumallon mata, to kuma da shi ya zama abincin rana dan ku dan zauna lafiya. Ito mana a ce kin waye gari shine da zaki fara karyawa. Abinda annabi yake so ya nuna mata, da zaki mutu da ni zan miki wankan gawa, in sa miki likkafani, in ɗauke ki in saka ki a cikin kabari. To yanzu duk waɗannan abubuwan sun halatta kenan miji wa matar shi, yi mata wanka, likkafani, saka ta a kabari. To za mu zo mu samu ƙarin bayani wajen saka ta a kabari daga gaba insha Allahu ta'ala. Amma kafin nan ku gane da cewa in namiji ya rasu, ƙaramin yaro namiji, to mace za ta iya mishi wanka matuƙar bai balaga ba. Amma malamai suka ce ƙaramar yarinya makaruhi ne namiji ya mata wanka. Ku natsu da kyau ku fahimci wannan hukuncin. Namiji bai halatta wa yarinya ƙarama wanka ba, Allahumma sai in shi ce ko kanwashi ko makamantan haka. Amma wadda take da ajinabiyar shi ta gefe guda bai halatta ya mata ba. Amma mace ya halatta tewa namiji ajinabi wanka, yaro ƙarami. Wallahu alam, malamai suka ce sun yi wannan bambance hukunci ne saboda sha'awar namiji takan motsa koda a halin mutuwa ne. Namiji da dama sha'awar shi na motsawa a kan mace matacciya, amma mace sha'awar ta ba ta motsawa in dai ta ga mutuwa a wurin. Don haka sai aka ce an yi sassauci ga mace, za ta iya wanka ga namiji ƙarami, ba za ta iya wanka ga namiji babba ba sai in mijinta ne ko babanta ko makamantan haka, wa alaƙa ne. Ina fatan kun gane. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, da matan shi da 'yan uwan shi suka haɗu suka yi mishi wankan gawa da kuma su Usamatu yaran gidan shi da sauransu. Allah ya taimaka.
To malam, kaman namiji zai iya ma uwarsa wanka?
Eh. Babu laifi, zai iya mata ƙwarai da gaske. Kamar babban mace za ta yi wa ubanta, duk babu laifi insha Allah.
Tana iya wa babanta?
Haka yake insha Allah. Mutumin da yawa mamaci wanka, ku saurara, mutumin da yawa mamaci wanka a yadda shari'a ta ce yana da lada mai yawa. Ladan nan mai yawa ya kai ma Annabi yake cewa wanda yawa mamaci musulmi wanka ya ga wani abin tonan asiri ya rufa mai asiri, za a gafarta mishi manya-manyan zunubai 40. Domin wani mamaci in kika je zaki mai wanka, zaki ga abubuwa a tare da shi na kunci da rashin kyau da rashin dacewa. To kar ki je ki ce kai ai wani kai, Allah da ya kiyaye, a ce lafiya ce, to Allah da ya kiyaye, an ce a rufe asiri amma abin da ya ba kyau. A to ai kin tona, kin tona ai. A'a, ai ba abin da zaki faɗa sai alkhairi. In kika ga saɓanin alkhairi kika ja baki kika yi shiru, Annabi ya ce za a gafarta miki manyan laifuka 40. Wanda ya haƙa wa mutum kabari ya saka shi a cikin kabarin nan, Allah Maɗaukakin sarki zai gudanar mai da ladan shi har ran da za a yi tashin kiyama. Tun daga ran da ka haƙa kabari har ran da za a tashi kiyama, za ka yi ta samun ladan wannan haƙan kabari. Don Allah, haƙan kabari aikin banza ne ashe? Aha. Da an yi mutuwa aka ce wane e ku ne masu ƙarfi, ka ce ina diga, ka tafi ku je a haƙa. Sannan Annabi ya ce wanda ya sanya wa musulmi likkafani, Allah zai sanya mishi tufafin alharini a cikin gidan aljanna. Yanzu a anguwan nan da muna da bayan Allah waɗanda masu kuɗi ne, sai su siyo bandir guda na yadi, sai a je a yanyanka likafani sai a aji. Da an yi maka mutuwa baka da hali sai ka je ka karɓa.
Sai ka je sai ka sa wa mamacinka. Abin da ya kamata aiki.
Malam, bai dace ba kenan kamar kana da yaro haka ƙarami, an yi mutuwa ya ce zai je, kamar ɗan shekara 10 haka, ka ce a'a ka bari.
A za a bar shi mana, a bar shi ya je, komai kankanta shi aka yi mutuwa sai je. Yaran ba su za zama malamai ba nan gaba. Ku dan saurara tukuna, ku dan saurara mu gama, za mu ba da damar tambaya insha Allahu. Yanzu ina son ku fahimci waɗannan hukunce hukuncen. Wankan gawa na da lada, amma kun ji sharaɗin, sai kin rufa mamaci asiri. In kika tona asiri fa, kin wargaza ladanki, yanzu zunubi ma ake jiran ki samu. Allah ya kiyaye. Wancan hadisi da muka gama karantawa, Hakim ya fitar da shi da Baihaqi da al-Imam al-Asbahani a cikin littafin shi at-Targhib wa Tarhib. Hadisi ne wanda yake kyakkyawa insha Allah. Sharaɗi na biyu, kun ji sharaɗin farko na samun ladan can, an ce sai kin rufe asiri ko? Sharaɗi na biyu, ya zanki dan Allah. In kika yi wankan gawa aka biya ki, baki da lada ko taro. Wankan gawa za a bada ₦1000, tun da wance ce, tun da wance karama ce, za a bada ₦100, to shi kenan. Kin yi an biya ki, iyakan ladan ki kenan. Amma kin yi saboda Allah, sai su ‘yan uwan suka ga, a to wancan riƙe wannan abu mana, suka kawo suka baki saboda Allah, babu laifi. Amma a ke kin ɗauki abin a matsayin sana'a ki ne, ya zama sana'a, to an yi juye ban ƙwarya ta, kamar tela ne, kamar tela ne. Yanzu tela in ya ɗinka likafani saboda Allah zai samu wancan ladan. In ya karɓi kuɗi fa bai yi laifi ba, amma fa bai da lada. To haka ke yanzu kin yi juye ban ƙwarya ta, nawa ne za ki mana wankan gawa? Kika ce to a bada 2000, aka daidaita 1000 da kaza, shi kenan, iya ladan ki kenan, baki da ladan kuɗi. Don Allah ku saurara, don Allah. Bayan wannan bayani na gaba shine hukuncin mutumin da ya ɗauki gawa. Mutumin da ya ɗauki gawa, in yana da alwala, an so ya sake alwala kafin ya wata ibada da ita. Idan yi wa gawa wanka, an so ya sake yin wanka, ya je wanka kamar yadda ake wankan juma'a ko wankan janaba ko makamantan haka. Sannan wannan wanka da aka ce ya yi ko wanka alwala da aka ce mai ɗaukar gawa ya yi a matsayin mustahabbi ne. To amma akwai mutanen da su ba a yi musu wankan gawa. Akwai mutanen da ba a yi musu wankan gawa. Waɗannan mutanen su ne mutanen duk da suka yi mutuwa a filin daga. Ana yaƙin musulunci sai aka kashe mutum. To a yadda aka kashe shi ɗin nan, haka kawai za a ɗauke shi da rawanin shi, da hular shi, da takalmin shi, da kayan jikin shi, sai dai inda kayan yaƙi, bindiga da sauransa, a cire kawai. Sai a ɗauke shi kawai, sai a ɗora shi akan likafani kawai, sai a nannaɗe shi a sa a kabari. Jinin da ke jikin shi ba za a wanke ba, jinin nan jagab jagab ɗin nan ku bar shi. Rigar da ke jikin shi ɗin nan da duk kayan da ke jikin shi, takalmi, hula, rawani, kawai ku ɗauke shi cancak ku saka shi akan likafani, sai ku nannaɗe, sai ku je ku saka shi a cikin kabari. Sallah ma ba lallai bace a yi mishi. Me yasa? Wanda ya mutuwar shahada, wannan jinin ranar alkiyama zai tashi da shi, ga jini launin jini, amma turaren miski zai zama ya rinka kanshi, sai ya rinka kanshin turaren miski. Sannan sallah da ake wa mamaci ai neman gafara ce. Mutumin duk da ya mutuwa filin daga, mun ji cewa yanzu ba wai matsalar gafara ba, shi kanshi ne zai samu ceton dangin shi 70, Allah ya gafarta musu, ma'ana shi ya samu gafara. Don haka ko da za a yi mai sallah, za a yi mai ne a matsayin mustahabbi kawai. Haka yaro ƙarami, yaro ƙarami da bai balaga ba, yi mai sallah ba wajiba ba ce, sai dai mustahabbi ce, an so a yi mai saboda shi ma bai da zunubi. To haka nan mutanen da muka faɗi a ran nan cewa sun yi mutuwar shahada, mace ta mutu ainihin wurin naƙuda, wane ya mutu garin ciwon taron fuka ko menene, ya samu darajar shahada, amma kuma shi wancan hukuncin bai haushi ba, shi dole a yi mai sallah, amma daraja dai ta shahada ya samu. Waɗannan su ne ainihin kaɗan daga bayanan da za mu yi, sai dai abubuwan da ba a rasawa insha Allahu ta'ala kamar haka. Idan da a ce likafani zai yi kaɗan, ba za a samu damar yi wa mutum kwarjalle da ainihin wannan lifafainin ba, sai a yi lifafainin sai a bar kwarjallen. In ya zama shi ma lifafainin ba zai samu ba, sai a ja a rufe iya inda zai rufu, sai a rufe kai.
Abin da ya rage na kafa sai ku ɗauke shi, sai ku je ku saka shi a kabari haka. In kuka saka shi a kabari, sai a je a datso ganye, sai a lulluɓa ya rufe kafar, sannan sai a tura ƙasa a kai. Ina fata an gane. To a nan za mu saurara, sai mu ɗan ƙarasa da 'yan tambayoyi kaɗan insha Allahu ta'ala. In mun zo karatu na gobe za a yi bayani akan hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da ainihin kabari insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Na'am. Karya ƙashin mamaci haramun ne. Annabi ya ce karya ƙashin mamaci kamar karya ƙashin shi ne da rai. Dan me ake karya mishi ƙashi ne don Allah? Zalunci ne, mugunta ce da kuma camfi na jahiliya, wai kaza, wai kaza, wai kaza, ba daidai ba ne. A'a, shari'a dai ta ce haramun ne a karya. Ma'ana yanzu tun da aka ce karya ƙashin mamaci kamar karya ƙashin shi ne da rai, ko da ba maganar zafi ake ba, ana maganar hukunci. Yanzu da za ki karya wa mamaci hannu, to tun da an ce kamar karya hannun shi ne da rai, in yana da rai kika karya mai hannu da gangan, a shar'ance ke ma sai a bar shi ya warke sannan a karya ki. To yanzu shi mamaci ne, kina karya shi ke ma sai a kama hannunki bal kamar sandar rake a ɓalla ki. Ki je ki jiya, shi kuma ya tafi kabari da karya hannu.
Malam, wai suka yi wankan gawa ana ba su zani, wai ya halatta su
Eh. Shine na ce ai an yi magana a dimillanci. In dai sharaɗi ne aka yi lallai lallai sai kin wanke gawa an baki zani, wannan kam in kika cikin cinye ladanki. In ko a kyautatawa ce suka kawo suka yi miki, babu laifi. Amma a ce za a ba da ƙwaryar dawa da zani a ɗibo zannuwan mamaci, to wannan kuma fa wasu abubuwa ne da ba daidai ba, Allah ya kiyaye. To a ɗan karanta tambaya ɗaya, biyu, uku saboda lokaci ya ƙure mana, za mu tashi insha Allah.
A cikin ruwan wanka.
Mene? To a bar tambayoyin baki, a karanta waɗannan ƙwaya biyu zuwa uku kawai. Tambayoyin baki ba za su ansu ba, a karanta waɗannan ƙwaya biyu su ma lokaci ya ƙure mana ne. Bismillah. To ba lallai ba ne insha Allah. Na'am. Na?
Hukuncin matar da mijinta idan yi mata kima yana bar musu abinci baya isa su. Ita kuma sai ta ce in ya ce nawa zai ishe su, za ta ce kamar tiya 4. Alhali tiya 3 ne ke ishe su. To a cikin idan ta je ta sai tiya 2, tiya 3, tiya 1 sai ta sai da shi ta ƙara su yi cefane kuma har ta sadaka ta kyauta da.
A to dan me ba zai ba su cefane ba? In ya zan ba zai ba su kuɗin cefane ba, annabi ya ce ya halatta mace ta ɗiba ba da izinin mijinta ba sai ta haɗa ta yi. To yanzu shi ba zai ba da kuɗin cefane ba, amma dai sakarai ne. Ma'anar sakarai shine bai san yawan adadin abin da ake ci a gidan shi ba. Sai ta ce mai tiya 4, kuɗin tiya 1 ɗin nan sai ta cefane da shi, tiya 3 kuma ta siya, babu laifi in ta haka ta yi daidai insha Allah. Kuma sadakar da ta yi a ciki ya yi daidai, saboda ya yi daidai da ɗin ai ta ɗiba daga kuɗin shi ta yi cefanen. Abu Sufiyana ne yake marowaci, yana da ganin ƙyashi, mai mako ne, ga kuɗi amma ga mako. To ya za a yi? Sai Hindu ta zo ta gaya annabi, mijina Abu Sufiyan akwai mako. Annabi ya ce to ki rinka ɗiba abin da zai ishe ki ke da iyalanki. Haka yanzu wasu masu kuɗin suke, ga kuɗin amma ba a ci. To ya za a yi? Yana son ɗan farfesu kuma kuna so, ya ɗan yi wawa a jiya a hula, sai ki ɗan zari 500. Eh, misali sai a ɗan zari 500, sai a je sai a siyo, sai a zo a yi.